Ce ta rana ne na ƙara nuna farin ciki ga inda muka hito na buki na Reng da aka yi. Kamar yadda aka sani, Reng bai cika sai an yi dato. Daton nan kuma shine rawa na 'yan mata. Dalilin Reng akan aiwatar da shi ne a duk shekara bayan cire amfanin gona da nuna ma Allah godiya. Bayan an gama Reng, wannan ne zai ba da dama na 'yan matan da suke so su yi aure a baɗi za su zo gaban sarakuna kamar yadda aka gani domin su zo su yi rawa, kuma ta nan ne ake sanin yawan matan da za su yi aure a baɗi. Idan wannan ba al'ada ba ce, ba za a iya ganewa ba, ba za a iya sani ba. Kuma duk wadda ba ta yi wannan dato ba, bisa ga tsari na al'ada ba za ta yi aure ba sai ta yi dato a gaban sarki. Wannan ya samo asali ne tun kakannin kakanni har zuwa yanzu ake aiwatar da shi. Kazalika wayannan da ke gabana da na naɗa mutum huɗu, na tabbatar musu da sarauta na saraki na unguwannin da suke daban-daban. Akwai wasu daga Sahoma, akwai Kudabu makaranta, akwai Garo da sauransu. Mun yi haka ne bisa ga jagorori ne na mata wanda ke a kowane lokaci idan za a yi buki da ya kama ba nan ba ko Kontagora ne, kamar yadda aka sani, akan je Daba da sauransu, akan ɗauki 'yan mata domin yin raye-raye. To jagororin nan su muke kira domin su je su zaƙalo mana 'yan matan da ya kamata a tafi da su domin a yi wannan abin. Saboda haka muna muku fata na alheri, kamar yadda aka yi lafiya, Allah ya sa a watse lafiya.
Amin. Amin.
Sa albarka.
Amin.
Mun gode. Assalamu alaikum.
Amin.
Da ƙarancin lokaci zan so in tsaya a nan. 'Yan uwana sun ba da dama domin a ci gaba da wasanni.
Allah shi biya ka.
Muna godiya. Allah ya saka da
Allah shi.